بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa matu wa hum kuffarun, har suka mutu alhali suna kan kafirci ba tare da Ubangiji ta'ala ya arzuta su da dawowa cikin musulunci ba, ba tare da sun dawo sun furta kalmar shahada ba, ula'ika alaihim la'anatullah, irin wannan la'antar Ubangiji ta'ala tana kansu, wal mala'ikati, da la'antar mutane, da la'antar mala'iku, wan nasi ajma'iyyan, da kuma la'antar mutane gaba ɗaya. La'antar Allah madaukakin sarki nesantar da su daga rahama, nesanta su daga jin kai. La'antar mala'iku shine mummunar addu'a da su mala'ikun za su rinka musu. Haka idan an ce la'antar mutane ana nufin la'anta wato mummunar addu'a da mutane za su rinka musu. An fahimta ko? Da wannan aya ce waɗansu malamai suka kafa hujja dangane da halaccin la'antar wanda ba mummuni ba, wato la'antar kafirai a jumlace. Mutum ya ce Allah wadaran kafirai, ko Allah tsinewa kafirai, ko Allah la'anci mushrikai ko mulhidai, ya halatta ko bai halatta ba? Suka ce ya halatta, domin an ce ulaika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Amma abin da ake nufi da la'anul mu'ayyan, la'antar wani mutum sananne guda ɗaya. Ga wani kafiri sunan shi wane, ka ambace shi da sunan shi ka la'ance shi. Muƙaddara ga wani kafiri sunansa Bush, ka ambace shi da sunan shi ka la'ance shi, ya halatta ko bai halatta ba? In a cikin rububi ne, malamai duk sun yi ijma'i ya halatta. A cikin rububi, a cikin taro, bigari ta'ayyin, ba tare da ayyana sunan mutum ba. Amma ka ware wani mutum ka la'ance shi da sunan shi bai halatta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har alqanut yayi kan waɗansu daga cikin kafirai, ya la'ance su, ya tsitsine musu a cikin sallah. Yana cikin yin haka din Ubangiji ta'ala ya saukar da laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Aka hana shi la'antar su a cikin sallah. Amma a jumlace cikin taro ya halatta, amma ambata sunan mutum da sunan shi bai halatta ba. Saboda mai yiwuwar Ubangiji ya arzuta shi da kalmar shahada ya shiga musulunci. Ko haka zai gagara Ubangiji? Ba zai gagara Ubangiji ba. Ma zalika ala Allah bi aziz. Amma idan ka la'anta cikin taro, idan Ubangiji ta'ala ya kaddara cewa wane yana cikin wanda za su mutu akan kafirci, sai la'antar ka ta hau kansa. Idan Ubangiji ta'ala ya kaddara cewa wane yana cikin wanda za su yi kalmar shahada daga baya su dawo musulunci, kaga la'antar ka ba za ta shafe su ba. Shi yasa hatta cikin waɗanda manzon Allah ya bayyana sunan su ya la'ance su, akwai waɗanda daga baya sun yi kalmar shahada sun musulunta. Ina fatan kun fahimta. Kuma hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari. Da haka ba shi halatta ambata sunan wani kafiri da sunan shi ka tsine masa albarka, bai halatta ba. Amma kafirai cikin taro cikin rububi ba tare da bayani ba, Allah la'ance su, Allah wadaran su, wannan ya halatta. Ina fatan kun fahimta. Misali mutum ya ce Allah halakar da Amerika, ya halatta ko bai halatta ba? Domin nan gurin ai kai ta ayi ne, ka ayyana gari. A cikin Amerika ba musulmai? A yanzu ma a kididdiga tun daga 11 September zuwa yau, kididdiga ta nuna ba inda ake gaggawar shiga musulunci irin Amerika. To idan ka tsine wa ƙasar gaba ɗaya, ka kai kuskure ke. Domin idan ka tsine mata gaba ɗaya, har musulmin cikin abin ya shafa. Har waɗanda Ubangiji ta'ala ke sa, har waɗanda Ubangiji ta'ala ya kaddara mai yiwa nan da gobe da jibi da gata za su musulunta. Amma idan kana an ci kafirai cikin rububi haka nan ba tare da ka bayyana suna, wannan ya halatta, ba sai ka ce dole wane ba wane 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 da sauransu. Ina fata an fahimta. Tunda mun fahimci wannan, zai mana sauƙi kuma mu fahimci mas'ala ta biyu, shine la'anul fasik. Ga wani mutum ya shahara da fasikanci, ko zina, ko shan giya, ko neman maza, ko sata, ko fashi da makami. Sunansa wane, ya halatta mu ambaci sunan shi mu la'ance shi?
Ai tunda mun fahimci wancan, mun riga mun san wannan, min babu aula. In ya zanto ga wanda yake kafiri ne sirfan, an ce bai halatta mutum ya ambaci sunan shi ya la'ance shi ba, fasiki min babu aula, domin fasiki mummuni ne, mummuni ne mai ayyukan sako, mai ayyukan barna, giya ko zina ko wani abu daban daga cikin ayyuka da muka lissafa, shi ma wannan bai halatta a la'ance shi ba. Ga wani mutum mai suna Abdullahi, ana masa lakabi da Himar, ya kasance akan kawo shi wajen manzon Allah ya bugu da giya. Idan aka yi masa bulala baya hana wata rana sashi giya a kawo shi, a yi masa bulala. Sai wata rana an kawo shi, sai sahabbai suke cewa Allah la'ance shi, ya so nawa ana kawo shi wajen manzon Allah ana masa bulala. Sai manzon Allah ke cewa la takunu aunan lish-shaytani ala akhikum. A wata riwaya la tal'anuhu fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Ce kar ku taimaka shi dan akan dan uwanku. Shedan ya riga rinjaye shi ya aikin fasikanci, kuma kuka la'ance shi, ma'ana kun taimaka shi dan kenan. Shedan ya ci nasara akan shi, amma kun ku jawo shi daga aikin barna kuma kuna tsine masa albarka. Ina fata an fahimta. A wata ruwaya ya ce da su kar ku la'ance shi domin yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk da yana shan giya, amma yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana akwai ɓangare na imani tattare da shi, akwai ɓangare kuma na kasawa irin ta dan adam wanda yake aikin da yake mummuna kuma shi yana zaune gindin sa shi kuma. Ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Wannan uwa ya tunatar da ni cewa ban faɗi kwanan wata ba. Ayyun sha yau Asabar kenan, 12 ga watan Ramadan shekara ta 1423 bayan hijira, 16 kuma ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Haka ne ko? Ulaika alaihim la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azab wa la hum yunzarun. Khalidina fiha, suna masu dawwama, fiha a cikinta. Ita me? Ita wutar jahannama ko kuma ita la'anta? Domin in ka ce jahannama lamiri bai gabata ba, ba ambace ta ba nan, ba ambace ta ba a baya. Amma idan ka ce la'anta, khalidina fiha, ma'ana suna masu dawwama cikin la'anta din kenan. Idan ka ce jahannama ko ka ce la'anta, duk dai ma'anar za ta koma ɗaya. Kullu ma'anan yulazim al-akhar. Domin in an ce ya dawwama cikin la'anta, ma'ana ya dawwama cikin wuta. Idan an ce ya dawwama cikin wuta, ma'ana ya dawwama yana tsinanne la'ananne. Duk dai ma'anar za ta zama ɗaya ne. Khalidina fiha la yukhaffafu anhum al'azabu, ba za a sassauta musu azaba ba a ranar tashin kiyama, wala hum yunzarun, ba kuma za a saurara musu ba, ba za a yi musu dako ko jira ba. Wa ilahukum ilahun wahid, wa ilahukum abin bautar ku ilahun wahid, shine abin bauta guda ɗaya, Allah wanda baya da abokin tarayya a sama ko a ƙasa. Wa huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakimul alim. La ilaha illa hu, ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Ar-rahmanur rahim, shine ar-rahman shine kuma ar-rahim, wato mai rahama mai jin kai subhanahu wa ta'ala. Ya tabbata a cikin wani hadisi cewa ar-rahmanur rahim yana ɗaya daga wato la ilaha illa huwa ar-rahmanur wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim yana cikin ismul a'zam. Ya tabbata kuma a cikin wani hadisi din manzon Allah ya ce ismullahi al-a'zam yana cikin surori guda uku, yana cikin suratul baqara, yana cikin ali Imran, yana kuma cikin suratul taha. Wani cikin magabata ya ce da na leƙa na lalubo sai na ga abin da ya maimaitu a bakara da ali Imran da taha shine alhayyul qayyum. A cikin suratul baqara Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. A cikin suratul ali Imran alif lam mim Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqq. A cikin suratul taha wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Da haka kenan da alhayyul qayyum wato ismullahi al'azam ya tabbata a cikin hadisi wancan, ya tabbata cikin hadisi wannan, ya tabbata a wani hadisin daban ismullahi al'azam yana cikin faɗin mai addu'a lokacin da ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa ant al-mannan badi'a samawati wal ard ya zal jalali wal ikram. Ma'ana lafazin zal jalali wal ikram. To a cikin wanne za mu tabbatar, wanne za mu kore? Shine malamai suka ce tunda dai duka hadisan sun tabbata manzon Allah ya faɗe su, kowanne idan an bi sanadin sa hadisi ne ingantacce, to ka iya fassara kowanne ɗaya cikin waɗannan a matsayin ismullahi al-azam, wanda in ka roki Allah da shi Allah zai ansa, in kai addu'a za a biya buƙatar addu'ar da ka roka, matuƙar ba a samu wani mane min al-mawani na ijaba ba. Domin ta iya wa ka cika sharuɗan karɓan addu'a amma a samu wani mani'i, wani abin da ke hana ansar addu'a, kamar yadda bayani zai zo nan gaba kila idan mun je kan wata aya. Ina fata mun fahimta.
Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illahu ar-rahmanur rahim. Sai Allah ce
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
dan koma baya kaɗan, wasahabi al-musakhkhari.
وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Ubangiji ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle a cikin halittan sammai da kuma ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma sabawar dare da yini. Wani lokaci dare ya tsawo, yini ya zama gajere, wani lokaci yini ya zama gajere, dare ne zai tsawo. Akan samu wannan bambance-bambance dangane da bambancin yanayi a cikin yanayi na shekara. Wal fulki allati tajri fil bahr, da kuma gudanan jiragen ruwa waɗanda suke gudana a cikin tajri allati tajri, waɗanda suke gudana fil bahri, wato ainihin a cikin teku, bima yanfa'un nasa, da irin suna ɗauke da abin da ke amfanan mutane. Su ɗauko kayan abinci daga wannan gacci zuwa wancan gacci, daga wannan gaba zuwa wannan gaba, daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Su ɗauki kaya waɗanda suke masu yawan gaske, masu nauyi. Wani lokaci a yi musu lodin motoci, wani lokaci a yi musu lodin kayan abinci. Kaga wani jirgin ruwan an yi wata 6 ana lodi, wani wata 3 ana lodi. Lallai cikin gudanar waɗannan jirage masu ɗauke da irin waɗannan kaya na nauyi akan teku ba tare da sun nutse ba, wa ma anzalallahu, da irin abin da Allah ke saukarwa kuma minas sama'i, daga sama, min ma'in, na ruwa, wanda da shi ne rayuwar dukkan halittu take, tun daga ɗan adam har yanzu zuwa ga tsiro da ke fitowa cikin ƙasa. Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, kaga Ubangiji ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta da shi wannan ruwa din. Wa bassa fiha min kulli dabba, kaga ya ɗaiɗaita fiha a cikin ƙasa min kulli dabba, dukkanin nau'in halitta ma'abuciyar tafiya a ban ƙasa. Wa tasrifin riyahi, haka caccanjawar iska, wani lokaci iska daga gabas ta yi yamma, wani lokaci daga yamma ta yi gabas, wani lokaci gabas maso kudu ta yi yamma maso arewa, wani lokaci gabas maso arewa ta yi yamma maso kudu. Wani lokaci iskan ta taho da girgije, wani lokaci kuma ta har hada shi bayan yana wawware, wani lokaci ta rarraba shi bayan yana haɗe, wani lokaci kuma ya kasance iskar ta rahama ce, wani lokaci ta azaba. Shine tasrifin riya, caccanjawar iska. Wa sahabil musakhkhari baina sama'i, da kuma samuwar as-sahab, wato girgije al-musakhkhari, abun horewa, baina sama'i wal ardi, a tsakanin sama da ƙasa. Wato ba a ƙasa ne wani abu yake riƙe da shi ba, daga can sama kuma babu wani abin da yake daure da shi. Ubangiji ta'ala ya hore shi ke tafiya a tsakankanin sama da ƙasa. Shine baina sama'i wal ardi. La ayatin, samuwar kowane ɗaya daga cikin waɗannan ayoyi ne liqaumin ya'qilun, ga mutanen da suke hankaltar al'amura. Sun san babu yanda za a yi ɗaya daga cikin wannan ya gudana da kanshi ba tare da Allah ya gudanar da shi ba. Halittar sama, halittar ƙasa, manya-manyan ayoyi ne waɗanda ya kamata ɗan adam ya yi izina da su wajen samuwar Ubangiji da kuma cancantar Allah ɗin abota ta masa shi kaɗai. Dan ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakinna aktharan nas la ya'lamun. Haka caccanjawar dare da yini, sabanin su, wani lokaci wannan ya tsawo, wannan ya gadarta, wancan ya gadarta, wancan ya tsawo. Da kuma wato ainihin jiragen ruwa da suke gudana. Idan ka ɗauki ƙwayar gero guda ko ƙwayar Wake guda ka jefa ta a cikin ruwa za ga ta nutse, amma ga jirgin ruwa da ke ɗauke da motoci da buhunan shinkafa amma kuma bai nutse ba. Lalle akwai aya a cikin waɗannan ga mutane waɗanda suke masu hankali. Waɗannan dukkaninsu ayoyi ne da suke nuna kaɗaituwar Allah wajen gudanar da duk waɗannan ababai da aka zana shi kaɗai, tunda ko shi kaɗai yake yin su, to shi kaɗai ya cancanta a yi masa bauta. Sai Allah ce.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا، أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Ubangiji ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai waɗanda suke riƙar min dunillahi ko ma bayan Allah wani wanda ba Allah ba a matsayin andadan, kishiyoyi ga Allah. Al-andad jam'i ne na anniddu, anniddu kuma shine an-nazir wal masil, sanya ma Allah kishiya wanda zaka rinka roƙon shi abin da ba a roƙon kowa sai Allah, ka rantse da sunan shi bayan ko da sunan Allah kaɗai ake rantsewa, ka rinka yin magiya da sunan shi bayan da sunan Allah kaɗai ake yin magiya, a ce ba ni kaza dan Allah. To akwai waɗanda suke riƙanyawa suke sanya ma Allah kishiyoyi, yuhibbunahum, suna ƙaunar su, ka hubbillahi, kamar yadda suke ƙaunar Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma mummune kuwa su suka fi kowa tsananin ƙauna ga ubangijinsu subhanahu wata'ala. Wajen yuhibbunahum ka hubbillah ana masa fasara guda biyu, ko kace suna son waɗannan kishiyoyi da suka sanya ma Allah, suna son su kamar yadda suke son Allah, ma'ana soyayya su suka raba gida 100, 50 suka baiwa Allah, 50 kuma suka baiwa waɗannan da suka mayar kishiyoyi ga Allah, shine yuhibbunahum ka hubbillah. Waɗansu malamai kuma suka fassara shi da cewa a'a, yuhibbunahum ka hubbillah ma'anarsa suna ƙaunar su irin ƙaunar da bai kamata a yi wa kowa ita ba sai Allah, ka muhabbatillah, ka muhabbatil mu'minina lillahi, kamar irin ƙaunar da mummunai ke wa mummunai in suke wa Ubangiji subhanahu wata'ala, irin ta ce waɗancan su kuma suke wa waɗansu gumaka da suka jingina su ga Allah. To amma dai fassarar farko ta fitowa fi, wato kafirai da suka rinka bauta wa gumaka tun na lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ba wai ba sa ƙaunar Allah ba ne, suna ƙaunar Allah, amma sun raba ne, wani ƙaunar suka raba, rabi suka ba gunki, rabi suka baiwa Allah subhanahu wataala, shine yuhibbunahum ka hubbillah. Amma su mummunai abin da yasa suka yi fice shine jumla ta gaba, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Su kan mummunai ƙaunar su gaba ɗaya tana sama da ƙaunar da suke wa Allah, tana sama da ƙaunar kowa a duniya. To da wannan ne imani yake cika. Ina fata an fahimta. Wato kaga ashe ba wai ana zargin masu shirka ba dan cewa ba sa son Allah, suna son shi, har ma suna rantsuwa da sunan shi, wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in amartahum la yakhrujun qul la tuqsimu ta'atun ma'rufa inna Allaha khabirun bima ta'malun. Da haka suna rantsuwa da sunan Allah subhanahu wataala, kuma suka roke shi. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din, suka roke shi subhanahu wataala. Ashe suna ƙaunar shi, suna roƙon shi, kuma sun yadda shi ke kashewa, shi ke rayawa. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. In ka tambaye su wa ya halicci sama da ƙasa, za su ce duk mallakar Allah ne, ba wanda ya halicci sama da ƙasa sai Allah. Inda zaka ce da su limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun, ƙasa da sama mallakar waye, za su ce sai yaquluna lillah. In ka tambaye su man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, wane ne ubangijin sammai guda bakwai, waye ubangijin al'arshi mai girma, za su ce da kai sai yaquluna lillah. Idan ka ce da su man bi yadihi malakutu kulli shay, wane ne mulkin komai yake hannunsa a sama da ƙasa, mulkin komai yana hannunsa. Wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, shi ke ba da tsaro dan kar a cuci bawa, amma shi in zai kama bawa da azaba, bawan da sai baiwa wannan bawan tsaro, shine yujiru wa la yujaru alayhi. In kuntum ta'lamun sayaquluna lillah, duk za su ce Allah ne. To kaga nan gurin Wato ba wai ba sa ƙaunar Allah ba ne, suna ƙaunar shi, amma sai suka ɗauki wani haƙƙi na Allah sai suka baiwa waɗansu waɗanda suka mayar kishiyoyi ga Allah. An gane ko? Suka mayar da su kishiyoyi ga Allah. In ka ce da su waɗannan da kuka mayar kishiyoyi ga Allah, da Lata da Uzza da Manata, suna kashewa suna rayawa? Za su ce ba sa kashewa ba sa rayawa. To me yasa kuke roƙonsa abin da ba a roƙon kowa sai Allah? Sai su ce mu ba su muke roƙo ba kai tsaye, duk da a zahiri su muka roƙa, amma a fakaice Allah muka roƙa don su kusanta mu da Allah. Ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Wato ba abin da yasa muke bauta musu sai don su kusanta mu zuwa ga Allah. Ai mun san su ba su da komai. Wannan ita ce babbar shubhar su. Suka ce gunki da aka sassaka da katako ko aka yi da dutse ai baya sabo, baya zunubi. Ni ko dan adam ina sabo ina zunubi, da datti na bai kamata in roƙi Ubangiji ba. Ga ni cikin datti cikin sabo ko yanzu dan me zan roƙi Ubangiji ina da sabo? Amma bari in roƙi wanda baya da sabo, shine yake da ahliya ne ya roƙi Allah. Wato irin abin nan da Hausa yake cewa Allah ba ku mu samu, ma'ana wai shi ba zai roƙi Allah shi kaɗai ba kai da shi, wai Allah ya baka shi ya samu. To ya baka mana kai tsaye kai baka samu, ba sai an ba wani ba kai ka samu ta wajensa. Ma'ana kamun kafa kenan, shine wasila, tawassuli. To wannan ita ce shubhar dukkan wanda ya riƙe wani salihin bawa, tun daga kan waɗanda suka riƙi waɗansu annabawa a wannan matsayi, kamar Kirista da suka riƙi Annabi Isa alaihi salam, ko Yahudu suka riƙi Uzairu, har zuwa wanda suka riƙi mala'iku, duk suna ɗauka waɗannan ba sa zunubi ne. Mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, da haka bar mu roƙe su, su sai su roƙa mana Allah. To haka waɗanda suke roƙon waɗansu daga cikin salihan bayi, waɗansu waliyai salihan bayi, wato su ma wannan ita ce shubha su. Za su ce ai ba sa kashewa ba sa rayawa, to amma dai idan an roƙe su su kuma sai su roƙa mana Allah. Me bambanci kenan tsakanin biyu? To wannan ku shine ainul khata'i, kuskure kenan. Don abin da ake buƙata ka bautata ma Allah shi kadai ba tare da ka sa masa kishiya ba. Kuma abin da ake buƙata ka tsantsanta ƙaunarka ga Allah, almahabba ya kasance ta Allah ce kadai. Duk wanda zaka so to Ubangiji ne yayi izinin ka so shi, amma soyayyar tashi ce shi Allah din ta gaba ɗaya. Zaka so waɗansu al'amurra waɗanda Allah yayi izini ka so su, ko ya wajabta ma ka so, ko ya halatta ma ka so, gwargwadon yadda matakin soyayyar waɗannan al'amurra yake. Ina fata an fahimta. Amma ƙaunar ta ƙololuwa ta Allah ce, wannan shine hakikanin bauta. Dukkan wanda ya ɗauki ƙololuwar ƙauna ya ƙaunaci wani ba Allah ba, to yayi shirka kenan. An gane ko? Shine ma'anar wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Zaka fahimci wannan idan ka hada alaka tsakanin wannan ayar da jerin waɗansu ayoyi da ke cikin suratul shu'ara. Za mu ɗauki inda gabar magana ɗin ta dace da abin da muke magana a kai. Qalu wa hum fiha yaktasimun tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al mujrimun fama lana min shafi'ina wala sadiqin hamim. Yan wuta da kansu za su rinka cewa tallahi, makular rantsuwa kenan, dan tafi wallahi tafi billahi ƙarfi. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin, lalle mun kasance cikin bata mabayyani. Iznu sawwikum, yayin da muka rinka daidaita ku, suwa suke wa magana? Allolinsu ko kishiyoyi da suka sanya ma Allah. Yayin da muka rinka daidaita ku bi rabbil alamin, da ubangijin halittu. Kaga yuhibbunahum ka hubbillah, shine iznu sawwikum bi rabbil alamin. Ma'ana sai suka raba soyayyar gida biyu, rabi suka ba Allah, rabi suka ba kishiyoyin Allah. Shine iznu sawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al mujrimun fama lana min shafi'in. Ashe a hakikanin soyayya tana tabbata ne ga Ubangiji, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma dan mutum ya so wani a duniya, ya so matarsa, ya so ɗansa, ya so makwabcinsa, ya so duk wani wanda ya so, ba za a ce yayi laifi ba, matuƙar Allah ne masa izini ya so wannan abu. Ubangiji ya ɗabi'antar da kai ka so ɗanka, ka so mahaifinka, ka so matarka, ka so dukiyarka, ka so hannun jari, duk waɗannan Allah ya ɗabi'antar da kai ka so. Amma kar ka yadda son so ya kasance ya kera san Allah. An gane ko? Da haka Allah ya lissafa dangin al'amura guda takwas wanda a ɗabi'ar ɗan adam yana son su. Ba ɗan adam ɗin da baya son su gaba ɗaya ko waɗansu daga cikin su. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha. In ɗaya daga cikin waɗannan gaba ɗaya ya kasance ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi Wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah ya san muna son waɗannan ababen, iyaye, ya'ya, yan uwanka, yayye ko kanne, sannan sauran dangi, sannan kaza, sannan kaza, har gida, har mota, har matar aure, duk waɗannan kowa na son su. Amma in ya kasance ka kaunace su sama da yadda kake son Allah, sama da yadda kake son manzon Allah, sama da yadda kake ƙaunar yaduwar addinin musulunci a ban ƙasa, in wannan halinka ne, fatarabbasu, to ka jira ka ga me zai faru daga baya, hatta ya'ti Allahu bi amrihi. To amfanin a kawo maka wannan sikelin a ɗora maka shine an baka izini ka so su, amma kar san su ya yi daidai da san Allah, balantana har san Allah yawa. Za ka fahimci wannan ko kuma ka gane muhimmancin hakan. Kana son mahaifinka sai ya maka umarni, umarnin da ya saba wa na Allah, to a nan za a ga wa ka fi ƙauna tsakanin Allah da mahaifinka. Kana son matarka sai ta baka doka da umarni, ta ɗora maka waɗansu larurori na rayuwa wanda idan har zaka biya mata buƙata kuma ka saba Allah, ka saba manzon Allah, to a nan za a ga wa ka fi so tsakanin Allah da manzansa da kuma matarka a gefe ɗaya. Kana son ƴaƴanka, ƴaƴanka suna nema su jaka kan wani tafarki da bin wannan tafarkin sabawa Allah ne, sabawa manzon Allah ne, sabawa dokokin Allah ne, to a nan gurin za a ga wa ka fi ƙauna tsakanin Allah da su. To a nan ne wallazina amanu ashaddu hubban lillah za ta bayyana a cikin maganarka da aikinka, ba sai ka yi da'awarta ba. Amma yanzu nan kowa aka tambaya wa ka fi so tsakanin Allah da iyalin gidanka da wa, zai ce Allah na fi so, manzon Allah na fi so. To amma zuwa auna a gani, ka tashi za a yi wani kasaitaccen biki a gidanka, kai kuma ka san cewa a kirawo makaɗa, a kashe kuɗi, a yi almubazzaranci, zaɓa Allah ne, saɓa manzon Allah ne, a yi kiɗa, a yi rawa, wato a rinka wa makaɗa da maraya kari, ga talakawa na mutuwa da yunwa, ga bayan Allah na mutuwa a asibiti akan Panadol ko paracetamol, akan yar allura da za a yi, akan wani dan aiki da za a yi bai wuce 3,000 ba, an zo an kashewa makaɗi 50,000, 60,000, 100,000. Kai ka san ba kyau, to amma kuma iyalinka sun ce sai an yi. To a nan ne za a ga rikicin wallazina amanu, a nan ne za a gani. Za ka ga wata wani sai ce ai ka san mata ya za ka yi da su, za ka yi bayani yadda za ka yi da su a can, ba sai ka faɗa musu ba. So muke mu tserewa wuta, ku ji tsoron Allah, ku zo mu gudu tare mu tsire tare. In ma ya kama ka gayyaci wani malami mai wa'azi ya zo ya musu tafsirin su kadai, ya jawo wal mala'ikatu ghilaz, mala'ikatu alaiha mala'ikatun ghilazun shida la yasuna Allah, ya fassara musu, ba shikenan. Tunda ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ko ita kadai ya fassara musu da waɗansu hadisai na manzon Allah ya tafi, ba ka gama ba, ba ka yi musu gata ba. Kai kila in ka faɗa su ce ka zama malam, ka yi to malam dan ya zo ya musu wa'azi. Ina fata an fahimta. Idan ko duk an ja aya an ja hadisi suka ce sun ji sun kafirce, to me amfanin kuma zama da irin waɗannan kenan? Wallahi wannan wa'azin yana da nauyi, musamman dai a nan garin. Bari mu wuce, kar mu za mu faɗi yawa, bari mu wuce. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Aw ta qira'a walau tara allazina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. In mun ɗauki kira'ar walau yara allazina zalamu, da a ce azzalimai za su hango halin da za su samu kansu a ciki, iz yarawna azaba, lokacin da za su ga azaba, ga su ga ita a ranar tashin kiyama, da a ce za su hango hakan, sai aka yi shiru, ba a kawo jawabi laudin ba. Haka idan ka ɗauki walau taral ladzina zalamu iz yarawna azaba, ya kai wanda kake karanta alqur'ani, da zaka hango waɗanda suka zalunci kawunan su, iz yarawna azaba, lokacin da suka hangi azaba a ranar tashin kiyama, sai aka yi shiru, ba a faɗi da ka game ba, saboda mai tunani dike kai inda zai kai tunaninsa, abin ya wuce a faɗe shi ko a rubuta shi ko haruffa su wata jumla ta ɗauki nauyinsa. Wannan na cikin balaga ta alqur'ani, hazfu jawabi laula, goge jawabin laula. An gane ko? Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum, sai ba a faɗi jawabin ba. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl, sai ba a faɗi menene jawabin laudin ba.
Walau tara iz wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin, sai ba a faɗi jawabin law din ba. Walau tara iz wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqqi qalu bala wa rabbina, sai ba a faɗi jawabin law din ba. Alqur'ani sai kawo law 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 ba tare an faɗi jawabin ba. Balagar shine ka siffanta duk abin da zaka siffanta na muni, ka siffanta duk abin da zaka siffanta na kaskanci, ya wuce yadda baki zai iya faɗa. Kaga wannan shine narkon azaba da firgici da Ubangiji ta'ala ke yi. Wato mataki na farko na imani shine idan Ubangiji ta'ala ya faɗi hukunce hukunce cikin Alkur'ani, manzansa ya faɗa, an isar mana, mataki na farko na imani mu ji mun gamsu wannan hukuncin Allah ne. An gane ko? Daga nan gurin sai mu tafi mataki na biyu, yaya za mu yi abin nan da aka faɗa, ga mu da muna cikin sa dumu dumu, gashi ko laifi ne, ya za mu yi mu daina? To mataki na biyu kenan. In har mutum ya fara wannan tunanin, to akwai sa ran alkhairi ta tare shi. Amma wanda zai ji baya son a faɗa, dan me aka faɗa, ko wanda zai ji da aka faɗa da shi ake, ko wanda zai ji shi aka yi wa habaici, ko an zage shi, wannan ba mataki da ake buƙata mumuni ya samu kansa a ciki. Farko ya gamsu cewa hukuncin Allah ne. Na biyu sai zo fara tunanin yaya zai ya gyara. Da yayi kaza, ko da ya bari ana kaza, ko da ana kaza a gabansa bai hana ba, yanzu ya za a iya gyara? In ba zai iya gyarawa gaba ɗaya ba, ya za a iya rage barnas, ya rage kashi 10, kashi 20, kashi 30, kashi 50 cikin 100, gwargwadon ƙarfin imaninsa, gwargwadon abin da zai iya rage wani barna. Akwai wanda Allah bai wa taurin rai, ya ba shi ƙarfin hali, ya ba shi jajircewa, wanda idan ya zo dai ya fahimci barna ce 100% sai ya kawar da barnan nan. Akwai wanda zai ga cewa a'a, matakin imaninsa 20 zai fara tunkuɗewa, wata rana ya tunkuɗe 10, wata rana ya tunkuɗe 40, har dai a hankali a hankali. Akwai wanda zai ga 50 zai iya turewa, akwai wanda zai ga 70 zai iya turewa, gwargwadon ƙarfin imanin mutum, gwargwadon yadda yake ɗaukan wa'azi ya yi tasiri, ya ga ya sa shi cikin maganganunsa da ayyukansa. Walau tara allazina zalamu iz yarawna al'azaba, inda zaka hango waɗanda suka zalunci kawunan su lokacin da suka ga azaba, to da ka ga al'amari mai ban mamaki, to da ka ga waɗanda suke cikin kaskanci wanda yake na ƙarshe. Annal quwwata lillahi jami'an, lalle ƙarfi ga Allah yake gaba ɗaya, wa anna Allah shadidul azab, kuma Allah mai tsananin azaba ne. Ya Allah ka tsare mu daga azabarka. Sai Allah ce
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
In tabarra allazina tubi'u, tunawa mutane abin da zai faru lokacin da waɗanda aka yi wa biyayya suka barranta min allazina taba'u, daga waɗanda suka yi musu biyayya din. Duk wanda aka bi ba Allah ba, aka saba wa Allah a sanadiyyar bin sa, a rannan zai fito yayi bara'a, ya barranta daga wanda ya bi shi din. Zai ce wa ya ce ka bi ni? Shin bi na zai maka amfani? Wa ni na umarce ka, ni na sa ka? Shine iz tabarra'a allazina tubi'u min allazina taba'u. Allazina tubi'u shugabanni kenan waɗanda aka bi, min allazina taba'u waɗanda suka yi musu biyayya din kenan. Wa ra'awul azaba, a rannan sun ga azaba da idonsu. Wa taqatta'at bihim al-asbab, dukkan waɗansu dangantaka da ke tsakaninsu ta riga ta yanke. Dangantaka ta haifayya, ta auratayya, ta jini, ta gari ɗaya, jam'iyyar siyasa ɗaya, ko menene abin da ya haɗa ka tsakaninka da wani a rannan baya da amfani. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Taqwa ce kawai in ta haɗa ku za ta yi amfani. Imani ne kadai ya haɗa ku banda zai amfani. Amma duk wani abin da ya haɗa ka tsakaninka da wani a rannan ba zai amfani ba. Shine wa taqatta'at bihim al-asbab, al-asbab al-wuslat, dukkan wani abu da yake kulla tsakanin wani da wani. Wa qala allazina taba'u, su waɗanda suka yi biyayya ɗin nan za su rinka cewa law anna lana karratan, ina ma muna da dama ta mayar da mu duniya, fa natabarra'a minhum, mu ma barranta a duniya din, kama tabarra'u minna, kama yadda yau suka barranta daga gare mu a yau a nan a lahira. Mabiya kenan da suka rinka bin shugabannin su, shugabannin suka dora su kan barna. In an je tashin kiyama shugabannin suka yi bara'a, sai su ce ina ma za a mayar da mu duniya mai musu bara'a a gidan duniya.
An gane ko? Allah ce kazalika yurihimullahu a'malahum, kamar haka ne Ubangiji ta'ala zai nuna musu ayyukansu hasaratin alaihim, abin yin kuka a kansa, suna abin yi wa nadama, shine hasarat alaihim, wa ma hum bi kharijin min nar, da dai ba za su zanto masu fita daga cikin wuta ba. Irin wannan ya mai cikin Alqur'ani a wurare masu yawa. Qala allazina haqqa alaihim alqawl rabbana haula'i allazina aghwayna aghwaynahum kama ghawayna tabarra'na ilayka ma kanu iyyana ya'budun. A wani wurin wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhayfayn min al'azabi wal anhum la'anan ko kasira ko kabira, kamar yadda kirawoyi guda biyu suka tabbata. Duk wannan dalili na cewa duk wanda aka bi ba Allah ba, to shi ƙarshe zai yi bara'a a gaban Allah ranar tashin kiyama, ya ce shi bai ce ka bi shi ba. To kako cikin waɗanda aka bi akwai annabawa, ba waɗanda sun ba annabi Isa ba. Allah zai tambaye shi, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Shin kai ne kace da mutane ku riƙe ni ni da mahaifiyata, ku ƙyale Allah ba Allah ba, ku riƙe ni ni da mahaifiyata, kai kace wa mutane haka? Zai ce ya Ubangiji, tsarki ya tabbatar maka, in na faɗi wannan ka riga ka sani, ka san abin da ke tattare da ni gaba ɗaya jumlatan wa tafsilan, ban san abin da ke tattare da kai ba sai abin da ka sanar da ni, domin kai ka san gaibu gaba ɗaya. Annabi Isa zai fara yin bara'a kenan, mala'iku su yi bara'a su wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn aktharuhum bihim mu'minun. Mala'iku ma su yi bara'a, annabawa su yi bara'a, waliyai na gari su ma su yi bara'a ga dukkan wanda ya bi su ya ƙyale manzon Allah, dukkan wanda ya bi tafarkin sa ya ƙyale tafarkin Allah, za su ce ba ruwanmu da kai. Ina fata an fahimta. Kowa sai yayi bara'a ranar tashin kiyama daga dukkan wanda ya bi shi. Saboda haka mutumin da yake wajibul ittiba'i dole ne a bi shi cikin kowane irin al'amari, cikin abin da ya daɗi da wanda bai daɗi ba, cikin abin da aka bata maka rai, abin da aka daɗaɗa maka rai, shine manzon Allah kaɗai. Duk wanda ba manzon Allah ba, wanda aka turo maka aka ce dole sai ka bi shi. Na buga mana misali rannan cewa ga khulafa'ur rashidun wanda manzo Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ma'ana ko su akwai guda ɗaya daga cikin su da aka ce dole sai ka bi shi. Amma a jumlace idan sun yi ijma'i wajen fatawa, ijma'in su su hudun su kansu wani ɓangare da na hujja a wurin wadansu daga cikin malaman usulul fiqh, domin ijma'u khulafa'ir rashidin, saboda manzo Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Amma idza ikhtalafu fa falaysa qawlu ahadihim bi aula bil akhdh min al akharin. Idan sun yi saɓani ba wanda za a ce a tunda Abubakar shi yafi sauran falala, magana shi ta fi sauran ƙarfi. Kowa sai a duba a ga menene kusancin maganarsa da kusancin maganar manzon Allah. Wanda maganarsa ta fi dab da abin da manzon Allah ya tabbatar, maganarsa ta zama hujja kenan. Ashe shi din ba maganarsa ce hujja ba, maganar manzon Allah ce hujja. To balantana kuma wani wanda baya cikin khulafa'ur rashidun, balantana wani wanda baya cikin al-ashr al-mubashshara bil janna, baya cikin ahlu badr, baya cikin ahlu bai'atir ridwani, baya cikin tabi'a, baya cikin tabi'ut tabi'ina, baya cikin tabi'ut tabi'ut tabi'ina. Ma'ana har mataki huɗu za a yi, wani mataki na biyar, wani sai an zo mataki na 11 kafin a same shi. To ya za a yi magana ta zama hujja kenan? Don haka kimar da kowane malami yake samu a kowane zamani a kowane lokaci, yakan samu wannan kima ne gwargwadon yadda ya makalkale wa ayoyi da kuma hadisan manzon Allah yake aiki da su. Falalar da yake samu ta isar wa mutane abin da Allah ya ce ne, abin da manzon Allah ya ce, ba shi abin da ya gani ba a karan kansa. Wannan ita ce take tabbatar wa malami ɗaukaka da daraja da mutunci da matsayi a nan duniya da kuma gobe kiyama. Amma idan mutum ya ga cewa ba zai samu matsayi ba har sai ya hana abi manzon Allah dan shi a zo a bi shi ya samu matsayi, to ya tabbatar yayi hasara. Kuma duk wanda ya bi shi akan wannan ya tabbatar za su yi bara'a da juna a ranar tashin kiyama. Yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Sai a samu tsakanin shugabannin da aka bi da mabiyan da suka bi su za su kafirce wa juna, su la'anci juna a ranar tashin kiyama. Su mabiya suna Allah wadanku, ku ne kuka dora mu akan tafarkin da ba na manzon Allah ba. Su kuma shugabanni suna cewa Allah wadanku, ku ne kuka mana shigo shigo ba zurfi, kuna ta ba mu girma har kuka sa muka ji daɗi muka kasa hakura da abin. Duk za su la'anci juna a ranar tashin kiyama.
Kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratan alaihim. Hasarat, aikin da za a yi kuka a yi nadama dan baya da amfani. Masalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ya zanto aikin gaba ɗaya baya da tasiri. Wa ma hum bi kharijin nar, kuma in sun shiga wuta a cikin wannan yanayi babu su babu samun damar fita. Allah ya tsare mu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce fa laysa nafsun illa wa hiya tanzuru ila baitin fil janna wa baitin fin nari. Babu wata rai da mutuwa za ta zo mata face sai ana nuna mata ga gidanta na aljanna ga gidanta na wuta. Wa huwa yawmul hasrati, ranan hasara kenan. Wato hasaratun din ranan nadama kenan da cizon yatsa. Fa yara ahlun nari allazina fil janna fa yuqalu lahum law amiltum fata'khudhuhum al-hasara. Qala fa yara ahlul janna al-bayt allazi fil nari fa yuqalu laula amanna Allahu alaykum. Za a nuna musu tun a nan gurin a tashin kiyama a sake nuna musu. Yan wuta sai su hango wanda ke cikin aljanna sai a yi musu gwalo a ce da kun yi aiki na gari da ku ne a can gurin kuma. Yan aljanna sai su hango waɗanda ke cikin wuta ga can cikin azaba sai a ce musu da ku ne a can ba dan Allah ya muku ni'ima ba. To ranar hasara din kenan, yawmal hasrati iz yaqdi al-amru wa hum fi ghafla. To saboda haka Ubangiji ta'ala ya tsare mu daga wannan hasara da nadama a wancan rana. Sai Allah ya ce
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Ubangiji ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi, ku ci daga abin da ke cikin ƙasa halalan, arziki wanda yake na halal, tayyiba da dada, wanda baya cutar da hankula kuma baya cutar da gangan jiki. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku ce za ku bi hanyoyi na shaytan. Hanyoyin shaytan shine dukkan ayyuka na sabo, dukkan ayyuka na bid'o'i, dukkan ayyuka na kafirci. Mataki mataki ne. Sabo shine a ƙarshen ƙasa, sannan bid'a ta fi shi girma, sannan kuma shirka ko kafirci kuma sun tsara dukkan waɗannan. Babban abin da ke kare ɗan adam daga shirka shine ya samu cikakken tauhidi. Abin da ke kare shi daga bid'a shine ya samu cikakkiyar tsayuwa akan sunna. Abin da ke kare mutum daga fadawa cikin ramin sako kuma shine tsayuwa akan ayyukan da'a. An gane ko? Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kar ku bibici hanyoyi na shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaytan ɗin nan a gare ku aduwwun, wato makiyi ne, mubiyin, mai bayyana adawa dinsa, mai bayyana kiyayyarsa a sarari a gare ku. Innama ya'murukum bisu, sanadai shaytan yana umartar ku ne kadai bisu'i, da mummunan aiki ko mummunar magana. Waɗansu suna fassara as-su al-i'tiqad al-fasid, mummunar aqida, al-fahsha mummunan aiki kenan. Wato as-su ya shafi aqida, al-fahsha ya shafi magana da aiki. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha, ko kace as-su ya shafi aqida, al-fahsha ya shafi aiki. Abin da ya shafi magana shine wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Sannan yana umartan ku ku rinka faɗawa Allah irin abin da ba ku da sani akai. Ku jingina haramci zuwa ga abin da Allah bai ce masa haram ba, ku haramta mutane shi. Ku jingina halacci zuwa ga abin da ba ku da dalilin halaccinsa. Ku jingina cewa abu kaza wajibi ne ba ko Allah ne ya wajabta ba, ko ku ce haramun ne bayan ba Allah ne ya haramta ba, ko ku mustahabbantar, dukan wani yana ciki, ko ku canfawa kanku wani abu, ko ku haramtawa kanku dangin waɗansu al'amura waɗanda Ubangiji ta'ala ya halatta muku. Duk wannan yana cikin alqawlu ala Allah bila ilmin. An gane ku? Domin yana daga cikin abin da su kafiran Makka suke waɗanda aka saukar musu da wannan aya, itikadin haramcin waɗansu dabbobi wanda halal ne gare su, kamar da bahira da wasila da sa'iba da ham. Da Allah ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allah al-kadhib. Al-iftira ala Allah al-kadhib shine wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Su jingina haramcin abu bayan ba Ubangiji ta'ala ya haramta shi ba. Haka Ubangiji ta'ala ce kad khasara allazina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah Qad dallu wa ma kanu muhtadin. Suka rinka haramtawa kansu ababan da Ubangiji ta'ala bai haramta musu ba. Duk wannan ya zanto alqawlu ala Allah bila ilmin kenan. A taƙaice dai Ubangiji ta'ala yana kasedi gare mu cewa shedan fa yana umartar mu ne da mummunar aqida, yana umartar mu da mummunan aiki, yana kuma umartar mu mu rinka faɗin wani abu da ya shafi Ubangiji wanda mu sani ba. Alqawlu ala Allah bila ilmin. Kaga alqawlu ala Allah bila ilmin fi tahlil wa tahrim, jingina ma Allah halacci ko haramci, fil ijabi wa tahrim, fil istihbab, fi kulli shay. Sallatin.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Ubangiji ce wa iza qila lahum, idan an ce da su ta ittabi'u ma anzalallah, ku bi irin abin da Allah madaukakin sarki ya saukar na wahayi akan manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qalu sai su rinka cewa bal, bari dai, nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu muna bin abin da muka samu iyayenmu ne akai. Ku daina cewa za ku karanta mana wani aya ko wani hadisi, ku riƙe kayan ku, abin da muka samu iyaye akai da kakanni shi za mu bi. Sai Allah ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, ko da iyayen nasu sun kasance la ya'qiluna shay'an, wato ba sa hankaltar wani abu na shari'a, wa la yahtadun, kuma ba sa kan shari'a, ba sa shiriwa zuwa ga ta hanya daidai, sai a bi su akan haka ko da akan bata suke. Ibn Abi Hatim ya ruwaito magana da sanadinsa zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare shi. Abdullahi dan Abbas ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirayi Yahudawa zuwa ga addinin musulunci, ya kwadaitar da su wato romo da ke cikin biyayya ga Allah da kuma bin tafarki na musulunci, ya tsoratar da su azabar Ubangiji da hukubarsa. Sai Rafi' ibn Kharija, ɗaya daga cikin su kenan, da Malik ibn Auf suka ce bal nattabi'u ya Muhammad ma wajadna alaihi aba'ana, mu ba ruwanmu da abin da ka zo da shi, za mu ba abin da muka samu iyayenmu da kakanninmu akai. Wannan riwaya ta Abdullahi dan Abbas wanda Ibn Abi Hatim ya rawaito da sanadi wanda yake hasan, a aqidar Abdullahi dan Abbas kenan sanadiyar saukar wannan aya su ne Yahudu, ba mutanen Makka ba. An fahimta ko? Idan mun bo waɗansu ruwayoyin daga wajen waɗansu salaf ɗin kuma za mu ga su kuma suna nuna mutanen Makka ne suke da wannan halayyar. To a taƙaice dai duka kowane sababi, da wanda aka jingina cewa mutanen Makka ne sanadiyar saukar wannan, da wanda aka jingina cewa Yahudawa ne sanadiyar saukar wannan, wato kowanne ya tabbata, domin ƙarshe Ubangiji ya faɗa mana a cikin suratul Zukhruf: wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Sunna ce ta dukkan wanda suka sabawa annabawa tun daga farkon annabi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa a kowace al'umma in dai aka turo musu da manzo, sai an samu waɗansu daga cikin su suna cewa kai, inna wajadna aba'ana ala umma, mu fa ga addinin da muka samu iyayenmu da kakanninmu akai, wa inna ala atharihim muqtadun, ko mu akan sawayen su za mu bi, sawun su muke bi, tafarkin su muke bi, ba za mu saba ba. Kaga idan an jingina wa Yahudu kenan ya tabbata za su faɗa, idan an jingina wa mutanen Makka ya tabbata za su faɗa, in an jingina wa mutanen yau a kowane gari shi ma ya tabbata za su faɗa. Duk ba a faɗin wannan. Muna na akan addinin iyaye da kakanni, wa na addinin gargajiya. To wannan ita ce hujjar mara hujja, dalilin mara dalili, ya kafe akan abin da ya sami iyaye da kakanni akai, ya kaucewa abin da aya ta Alqur'ani ta tabbatar ko hadisi na manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka sai ai hattara, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Wato ayar fadinta da lafazinta ke nunawa shine abin da ya kamata dan adam ya ɗauki darasi akai, ba cewa ta sauka akan wani ko kan wani ba. Dukkan mutumin da ya aiki ko magana da ayar za ta gaskata akan shi, to ayar ta zama tashi ce kenan. Idan an ce da su ta ittabi'u ma anzalallahu, qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. A cikin suratul Ma'ida, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila ar-rasuli qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. A cikin suratul Luqman, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana aw law kana ash-shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir. A cikin suratul Ma'ida da cikin suratul Luqman Suka ce nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. A nan gurin ballata bi ma alfaina alaihi aba'ana. A can an yi amfani da fi'ilin wajada, ana an yi amfani da fi'ilin alfa. Fi'ilin alfa a asalin sa yana ta'addi zuwa ga maf'ulan guda biyu ne. Zaka iya cewa alfaitu zaidan qa'iman, na samu zaidu a tsaye, kaga Zaid al-maf'ul al-awwal, qa'iman al-maf'ul al-thani. Amma fi'ilin wajada yana cin ɓangare guda biyu ne, yana da ishtiraki wajen babin ta'addi dinsa. Ma'ana wani lokacin ya ta'adda ila maf'ulaini, wani lokacin kuma ya ta'adda ila maf'ul wahid, ila maf'ulin wahid, zuwa ga maf'ulin guda ɗaya. To kawo alfaina a farkon jeri da ya zo cikin Alqur'ani ya nuna a sauran wuraren zaka ɗauke shi a daidai yadda aka ɗauki alfaina a nan, almutaaddi ila maf'ulain. To haka can ma wajada wajada da aka samu shi ma ya ta'adda ila maf'ulain, illa iyaka an canja maka lafazi dan a ƙara wa kamus ɗinka na larabci faɗi. Ina fata an fahimta. Anan an ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, a can awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Da darajatul ilmi da darajatul aqli ayyuhuma Arfa? Wace daraja ce ta zama sama tsakanin al'ilmu da al'aqlu? Da a siffanta mutum da hankali da a siffanta shi da ilimi, ilimi ya fi. Ina fata an fahimta. Babban dalili shine Ubangiji ta'ala bai taɓa siffantuwa da hankali ba, kuma ba a siffanta shi da hankali. Ba a ce Allahu ta'ala aqilun, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, lam yurid zalika. Ba a dan siffa ce ta al-makhluqun al-makhluqin. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai nassi bai zo da ita ba, amma ana siffanta Allah madaukakin sarki da ilimi. Ina fata an fahimta. To kaga kenan darajatul ilmi tunda ita ce Arfa, a nan gurin nan sai aka amfani da darajatul aqli, aw law kana abahum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun, a can gurin aw law kana abahum la ya'lamuna shay'an. Duk dai mayar da martani ne aka yi, ko iyayensu ba su hankaltar komai a can, ko iyayensu ba su san komai ba. To amma a can yafi kaushi sama da nan gurin. Shine aka ce saboda da'awarsu ta can gurin tafi ƙarfi. A nan gurin da aka ce da su ittabi'u ma anzalallah, ta suka yi bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, za mu bi abin da muka samu iyayenmu akai. Cewa za mu bi abin da muka samu iyayenmu akai bai kore wani lokacin kuma za mu bi Allah cikin waɗansu abubuwan ba, amma dai wanda za mu bi can gurin. Amma a can gurin kuwa da aka ce ta'alau ila ma anzalallahu ila qalu hasbuna, shi kadai ya ishe mu, hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Sai aka ce awalau kana la ya'lamu da shay'an, sai kasance raddin a can yafi mai, yafi zafi, yafi ƙarfi a can gurin, saboda su ma da'awar da suka a can gurin hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, ai abin da muka san iyayen mu kadai ya ishe mu, ba mu bukatan komai. Sai Allah bai siffanta iyayen ma da bai kore musu hankali ba, sai kore musu ilimi. Aw law kana hum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Ina fatan kun fahimta. Sai Allah ce
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء.
Na'am.
صم بكم عمي فهم لا يعقلون. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Wa masalul ladzina kafaru, misalin waɗanda suka kafirce ma Ubangiji, kamathalil ladzi yan'iqu bima la yasma', kamar misalin wanda yake daga murya ne bima la yasma' ga abin da baya jinka lokacin da kake daga ma masa murya din. Abin da kawai yake ji shine illa du'a'an, face dai kira wanda zaka yi, wani da'a da kuma kira. Lafazin addu'a yana nufin kira, wala Allah ka daga murya ko baka daga murya ba, amma annida Yana buƙatar daga murya. Shi yasa Allah ce wa idza nadaytum ila salati takhazuha huzwan. Kiran sallah ana yin sa asirce ko sai an daga? Ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati fa abbara bin nida. Saboda akwai buƙatar daga murya akai. Ko ka daga murya ko baka daga murya ba, shi dai abin da yake ji kawai sauti, amma baya fahimtar me kalmomin da kake faɗa suke ɗauke da shi. Summun bukmun, su kan summun kurame ne, bukmun bebaye, sannan kuma umuyun makafi, fahum la ya'qilun, ba sa fahimtar abin da ake faɗa musu. Wannan ita ce siffa da Allah ya siffanta kafirai ita. Anan magabata sun yi wa ayar fassara guda biyu. Misali, fassara ta farko suka ce misalin waɗanda suka kafirce ma Allah, suke kan tafarkin da ba na manzan Allah ba, misalin su da mai wa'azi da yake kiransu kamar misalin makiyayi da dabbobinsa. Ya ga dabbobi za su faɗa rami, za su faɗa mahalaka, yana ta kiransu, ku dawo kar ku faɗa rami, ku dawo kar ku faɗa rami. Dabbobin nan suna fahimtar me yake cewa? Sauti kawai suke ji. To haka su ma ire-iren waɗanda suka kurince ma gaskiya, suka makance mata, lokacin da duk mai wa'azi ke magana kalmomin kawai suke ji, amma ba sa fahimtar meye ma'anar da yake faɗa, irin yadda dabbobin can ba sa fahimtar wannan. Shine wa masalul ladzina kafaru, misalin kafirai da suka bijire wa tafarkin manzon Allah, su da mai kiransu zuwa ga tafarkin gaskiya, kamar masalul ladzi yan'iqu, kamar misalin wanda yake daga murya ne, bima la yasma'u, ga abin da baya jin sa, illa du'a'an, kawai abin da yake ji shine kira wani da'an da kuma sauti, amma banda nan baya jin komai, bai san mecece jumla take ma'ana ba, shi dai ya ji raki kawai. Ina fata an fahimta. To wannan ita ce fassara ta farko. Fassara ta biyu kuma malamai daga cikin salaf waɗanda suka fassara ta cewa a'a, ana buga misali ne da kafirai kiran da suke wa gumakansu. Kiran da suke wa gumakansu suna kiran wanda la yasma'u illa du'a'an wa nida'a, domin jin da yake ba ji ne na ya amsa musu bukatarsu ba. Shi ko makasudin kira, in mai bauta ya kira wanda yake bautawa, menene makasudin kiran nashi? Ba ya amsa masa ba, ba ya biya masa bukatarsa ba. To gunkin da za a kira ko sauti ya kai gare shi ba zai iya amsa ba. La yasma'u illa du'a'an wanda. To idan muka zo za mu ga fassara ta farko ta fi wannan fitowa fili, domin fassara ta farko na nuna wanda aka kira yana jin sautin amma baya fahimtar kalmar ne. Amma fassara ta biyu idan muka ɗauke wannan ko zai gaskatu ne akan idan an kwatanta mutumin da yake kiran mutane da ke kan barna ko suke kan tafarki da ba na musulunci ba. Amma idan aka ce za a ɗauka mutumin da yake kiran gunki, wato a nan gurin kamar za a fahimci gunki na ji kawai an sa ne ba zai iya ba, gunki ko baya ji. Allah sai alahum arjulun yamshuna biha am lahum aydin yabtishuna biha am lahum a'yunun yubsiruna biha am lahum adhanun yasma'una biha qul ud'u shurakaakum thumma kiduni fala tunzirun. Ai ba sa ji. A nan ko in mun ɗauki wannan fasara suna ji kawai an sa ne ba sa iya. Ubangiji ta'ala yayi gaskiya da ya nuna ba sa ji, haka ne kan ba sa ji. Summun bukumun umuyun fam la yaqilun. Summun su kafirai da suke cikin wannan hali su aka siffanta da wannan, wato kamar kurame ne dan ba sa jin gaskiya, jin su bai musu amfani ba tunda sun ji komai ban da gaskiya, bebaye dan ba sa faɗin ta da baka, duk surutun duniya za su yi amma ba za su yi da su goyi bayan gaskiya ba. Sannan kuma makafi saboda kowane irin abu suna gani amma gaskiya kan sun makance mata. Fahum la yaqiluna, ba sa hankaltar komai. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗɗen al'amurra irin wanda muka arzuta ku da su na halal, waskuru lillahi, kuma ku yi godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, in kuntum iyyahu ta'budun, in har a gare shi ne kuke yin bauta. Abinda wannan aya take nuna wa ƙarfin alaƙa da ke tsakanin cin halal da kuma gyaruwar aikin bawa. Aiki da muke yi na ibadoji yakan gyaru ne gwargwadon yadda muke cin halal, ko mu sha halal, ko mu sanya halal a cikin tufafinmu. Kamar yadda aikin yakan yi datti ya shiga haɗari na rashin karɓuwa gwargwadon yadda muke cin haram, ko kuma ya kasance mu yi tufafi da haram, ko ya kasance mu sha haram. Ina fata an fahimta. Imamu Muslim ya rawaito hadisi sananne a wurin ku daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Manzo Allah ce ayyuhan nas, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ya ku mutane, Ubangiji ta'ala mai tsarki ne, baya karɓa sai abin da yake mai tsarki. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Allah ya umarci mummunai da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Fa qala, ya ce ya ayyuhar rusulu, Kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Kira ne zuwa ga manzanni, ya ku manzanni, ku ci daga dadadan al'amura sannan ku yi aiki na gari. Kun ga alaka da ke tsakanin gyaruwar aiki da kuma cin halal. Kulu min at-tayyibati sai aka ce wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim, ni kam masani ne game da abin da kuke aikatawa. Wa qala, sai kuma Allah ya ce da mu'minai, ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Thumma zakara ar-rajula, sai manzon Allah ya ambaci wani mutum yutilu safara, wanda yake tafiya mai tsawo mai nisa. Kasancewar mutum yana cikin halin tafiya hali ne na ansa addu'a, kamar yadda manzon Allah ya bayyana cikin hadisi. Ash'atha aghbara, ash'ath gashin kansa da a cucure, bai samu sukunin ya taje gashin kansa ba yayi kyau, kaga ya nuna baya cikin sukuni, baya cikin kwanciyar hankali. Aghbara gashi kuma da kura a jikinsa da datti. To samuwar kai a cikin wannan halin kadai shi ma hali ne na ansa addu'ar mutum in ya shiga irin wannan halin. Allah ce amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Yamuddu yadayhi ila sama, wannan ma hali ne na ansa addu'a, mutum ya mika hannun shi zuwa ga sama lokacin da yake addu'a. Ya rabbi ya rabbi, babban dalili ne na ansa addu'a, dan yana kiran Allah kadai ba tare da ya hada shi da wani ba. Ya rabbi ya rabbi, Allah kadai yake kira, bai gwama shi da wani ba. Duk dalilan da ke sa ansa addu'a ya samu kansa a ciki. Amma yanzu kuma matsalar shine za a samu waɗansu mawani'ul ijaba, ababai da ke hana ansar addu'a, shine wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu lahu. Manzo Allah ce abincinsa haram, abin shansa haram, tufafinsa haram, an ciyar da shi haram, ta yaya za a ansa masa addu'arsa? Ma'ana ba za a ansa masa addu'arsa ba. To kun ga wannan akwai alaka mai ƙarfi tsakanin karɓuwar ibadojinmu da cin halal. Ina fata an fahimta. Shekaran jiya kafin in shigo masallaci wani bawan Allah ya same ni yake cewa mutum ne da kuɗi na haram sai je gina masallaci, zai samu lada a wajen Ubangiji. Ya ji waɗansu malamai sun ce yana da lada kuma yana da zunubi, za a ba shi ladan ya gina masallaci kuma za a kama shi da zunubin ya yi sata ko kuma meye ma ya tara kuɗin. Waɗansu kuma sun ce ba zai karɓi gaba ɗaya. Na ce masa ba zai karɓi gaba ɗaya ba. A lokacin hujjar ita ce wannan, inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Ubangiji ta'ala ba zai karɓi aiki ba sai wanda yake mai tsarki, aiki mai tsarki ko da aka yi shi da dukiyar halal. Da haka dukkan mutumin da ya gina masallaci da dukiya ta haram ko ya gina makarantar islamiyya da dukiya ta haram ba ya da lada a wurin Ubangiji. Kar ya taɓa ɗaukar cewa wai ai za a bashi lada daga baya, dan wai mutane da barar da suke kenan, idan suka saci kuɗi da yawa sai su gina masallaci da islamiyya, sauran kuma su riƙe. Idan ya so, idan ma an kama su da laifin sata to sa fanshe a sun gina wa Allah masallaci, sun gina masa islamiyya. Ubangiji ta'ala baya karɓa sai abin da aka yi da dukiya ta halal. Ku fahimci wannan da kyau. Ko ka zo ka ba mutane kujerar aikin haji, ko ka ba mutane kujerar umara, ko ka gina masallaci, ko ka sai gero ka raba da azumi, dukkan waɗannan waɗanda ya je gare su ya halatta su ci. In ka gina masallaci ya halatta musulmi su yi sallah a ciki, in sun yi sallah Allah zai karɓa, amma kai dai baka da lada kowa sha, baka da ladan komai a wurin Allah ta'ala. Musulmai kan za su yi sallah a masallacin, za su ga 'ya'yansu islamiyya, amma wallahi matuƙar ba dukiyar halal bace baka tabbatar baka da lada a wajen Allah. Ya kamata mu fahimci wannan. Kar mu ce za mu yi wa Allah madaukakin sarki da bara. Idan ko har kuka ce wannan ya halatta mutum ya saci kuɗi ko a cikin gwamnati ko a cikin wata harka ko a kamfani, ya zo ya wannan gine-ginen, ya gina masallaci, ya raba gero da azumi, ya raba atamfo turamin atamfa idan karamar sallah ta zo ko babbar sallah, to shikenan ya halatta shi ma dan fashi ya je tare hanyar Damboro ya ƙwace kuɗin mutane, zo ya gina masallaci, ya yi menene, ya yi menene, ya halatta. Ya halatta karo kenan ta je Italy ta je ta yi karuwanci, ko ta tafi Dubai ta je ta yi karuwanci, in ta samu kuɗi sai ta zo ta gina Islamiyya, sai ta gina makaranta, sai ta samu sarbi mai ƙwaya 30 tana ja, ita ma tana jira a busa ƙaho ta shiga aljanna. Ma'ana ya halatta kenan. Ya zama wasa da addini kenan. Duk malamin da ya ba da halaccin wannan ya buɗe wa mutane ƙofar barna, ya buɗe musu ƙofar barna. Ya kamata mu tsoraci Ubangiji. Haƙƙin ƴan uwan musulmi ba ƙaramin nauyi ba ne akan mu ranar tashin kiyama. Duk abin da zaka ci zaka sha a nan gidan duniya zaka manta da ka ci ko ka sha. Na sha buga mana misali cewa a jiya Juma'a, ba yau muna Asabar ba, a jiya Juma'a duk wanda ya kwana ɗakin da ya fi kowanne alfarma da wanda ya kwana ɗakin da ya fi kowanne kaskanci a yau Asabar, wanda ya sha wahalar jiyan ya manta, wanda ya sha daɗin jiyan ya manta. Hisabin ne yake jiran mutum. Ka kwana ɗaki mai AC, ka ci abinci mai daɗi, ka more, ka yi mai ka waye, a yanzu baka jin ɗanɗanon abin.
In wata lagwada ka ci a bakin ka yanzu baka jin ɗanɗanon abin. Idan wata mace ta haramun ka samu ta ɗauke ma kewa, yanzu baka jin ɗanɗanon abin a tattare da kai. Ko ma menene ya riga ya wuce, hisabin kuma yana nan yana jiran ka gobe kiyama. Duk malamin da ba haka ya faɗa maka ba to ya zalunce ka ne, kawai so yake maka dabara, ko kuma yana jin tsoron kare faɗa da ƙarfi kai kuma kai fushi. Amma wanda yake ƙaunar ka ƙauna ta Allah, ƙauna ta ku kasance tare a aljanna, shine wanda zai faɗa ma irin wannan maganganun. Da haka duk wanda aka faɗa masa laifinsa, kar mutum ya ji haushi, ya yi wa Allah godiya, ya faɗi ya sujudu shukur, ya Ubangiji na gode da ka kaddara aka samu wanda zai karantar da ni irin waɗannan bayanan in fahimta. Amma idan ka ce za ka yi fushi, shi dai fushinka ba zai sa a daina faɗa ba, ko fushinka ba zai canza hukuncin Allah ba, ko fushinka ba zai sa a ƙi tashin kiyama ba, ko fushinka ba zai sa haram ɗinka ta zama halal ba. To da haka bai amfanin yin fushi kenan. Da haka ƴan uwa mu ji tsoron Allah. Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi, ku gode ma Allah in kuntum iyyahu ta'budun, in dai gare shi kuke bauta. Inna ma harrama alaikumul maitata, ku sani kadai Ubangiji ya haramta muku mushe, waddama da jini, wa lahmal khinzir da kuma nama na alade. Almaitata mushe, dukkan abin da ya mutu ba mutuwa wadda shari'a ta amince ba, dukkan abin da ya mutu ba ta hanyar yanka na shari'a ba, cikin irin abin da ake yankawa. Amma akwai abin da baya bukatan yanka, irin su kifi, irin su fara, manzon Allah nuna ba sa bukatan yanka. Ina fata an fahimta. Haka dukkan halittu da ke cikin ruwa su ma ba sa buƙatar yanka. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma wattaqullaha allazi ilayhi tuhsharun. Saydul bahri wa ta'amuhu, ta'amuhu shine duk abin da ke halitta yake rayuwa cikin ruwa, halal ne, sannan kuma ba sai an yanka ba. Kaga wannan baya shiga cikin mushi da aka haramta. Addama jini, jini mai gudana, banda jini turarre kamar wato hanta ko kuma saifa. Wa lahmul khinzir, idan an ce lahmul khinzir wato a kitse ya shiga ciki. Amma idan an ce shahmul khinzir, laham bai shiga ciki ba kenan. Dan kar wani ya ce banda kitsen, ai naman ne aka ce haramun lahmul khinzir. Sannan duka jikinsa mamnu'ul intifa'i bihi shar'an, ba za ka yi kowane irin nau'in amfani ba wato da alade. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka kira sunan wani ba na Allah ba lokacin da za a yanka shi, ko aka yanka shi da sunan Allah amma niyyar yankan neman kusanci zuwa ga wani wanda ba Allah ba, ko da da sunan Allah ko aka yanka shi to haramun ne mutum ya ci. Wato bayan abu an ambaci sunan Allah wajen yankansa, to kuma wace niyya ta sa aka yanka shi? An yanka shi domin layya, domin hadaya, domin fidiya, domin ragon suna, kaga duk wannan yanka ne na ibada. An yanka shi dan a yalwata wa iyali a gida, a sa su ma su dan more, duk wannan yanka ne na halal. Da haka sai mutum ya ci niyyar yankan ga kuma sunan wanda aka ambata shine Allah. Amma sai aka ce bismillah aka yanka da nufin neman kusanci zuwa ga wani aljani ko wani gunki ko wani aljan ya ba da doka sai an yanka bakin bunsuru, billahi duk wanda ya ci ya ci haram, ya shiga cikin wa ma uhilla bihi li ghairillah. Ko da za a sauke bakara kafin a yanka shi, matuƙar dai aljani aka nemi kusancin sa ya zama haramun. Ina fata an fahimta. Har ma malamai suke cewa wai wanne yafi muni tsakanin dabbar da mai ita ya yanka ta dan yanka na halal, amma sai ya ambaci sunan Almasihu ya ce bismil masihi ya yanka, da kuma dabbar da mai ita ya ce bismillah ya yanka, amma kuma ya yanka dan neman kusancin aljani ko wani gunki. Wannan ta biyun wadda aka yanka dan neman kusancin aljani ko gunki ijma'an haramun ne. Amma waccan ta farko waɗansu malamai sun halatta, suka ce in wanda ya yanka ɗin kirista ne, ai dama haka yake yanka, Allah ya san haka yake yankan kuma ya ce ka yankansa. Waɗansu sun tafi akan wannan umumin wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, umumin wannan ayar suka kalla. Waɗansu kuma suka ɗauki umumin wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq, ma'ana da abin da aka yi saɓani da abin da ba a yi saɓani ba ijma'i aka kaga wanne yafi? Kaga lalle wanda aka yi ijma'i yafi girman haramci kenan. Dan wancan koya akwai wata shubha da wani zai kafa hujja da ita wajen bayanin halaccin sa. Shine ma uhilla bihi li ghairillah faman ittara ghayra bagin wala adin, dukkan wanda ya tilastu ba wai yana mai zalunci ba, ba wai yana mai ƙetare iyaka ba, fala isma alaihi, babu wato laifi akan shi wanda ya tilastu wajen cin ɗaya daga cikin waɗancan ba tare da zalunci ko ƙetare iyaka ba. Inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne, sannan kuma Ubangiji ta'ala mai jin kai ne. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure Allah shi ya fi mana. Kar a manta har yanzu ƙofa a buɗe take, ana neman taimako Domin kai ziyara prison wurin 'yan uwan musulmi da ke tsare, taimakon kayan abinci, taimakon abin da ya shafi sutura, ko na maza ko na mata, duk wanda yake da niyyar kawowa zai iya kawowa nan masallaci. Kar a manta, gobe da safe kuma akwai lacca da aka tsara domin mata kadai a makarantar Ummu Sulaim, wato Shehu Garbai kenan, a nan kan titin Damboa Road, ƙarfe 10 na safe. Allah ba da ikon halarta.